Wannan shine bidiyon yadda ake wannan sabon free update na Gilano. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ku tabbatar kun yi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ku tabbatar kun yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun update masu kyau kullum. Wannan update ɗin da aka iya haɗa idan ka mayar da hankali a kai. To da mu je direct yadda za ka yi rijista a wannan update ɗin, sannan kuma ka fara aikin suna biyan ka ba tare da ɓata lokaci ba. Yadda za ka yi rijista wannan free update ɗin shine ga link kamar haka, da ka danna kan link ɗin zai kai ka cikin browser naka. Kafin nan, idan baka cikin wannan Telegram channel namu na King Umar Crypto Update, da ka iya zuwa cikin Telegram naka ka yi search na King Umar Crypto Update kamar dai haka, zai fito ma nan take. Shine mai mutum 5,000 da wani abu, sai ka tabbatar da ka yi join nashi. Idan kuma bai fito ma ba, da ka iya duba kasan comment na wannan bidiyon ko kuma ka duba description na wannan bidiyon, da ka samu link ɗin wannan free update da kuma link na Telegram channel namu, sai ka tabbatar da ka yi join nashi. Sannan kuma kar ku manta da yin like da sharing na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Kar ku manta da yin subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau kullum. To bari mu je direct yanda za ku yi register wannan free update din. Da zaran kun danna link din, ko in ce da zaran ka danna link din haka, dai kai ka cikin browser naka. Da zaran ya kawo ka cikin browser naka, dai ya nuna ma waje kamar haka. Da ka zaɓi country ne, wato garanti da yawanci idan kana Najeriya ne ko India, ga sunan Pakistan duka, Bangladesh. To ni yanzu haka yana Najeriya ne, zan danna Najeriya, sai in danna kan yes ɗin nan kamar haka. To nan gurin sai ka zaɓa Hausa ko English, amma English zai fi gaskiya. Sai ka danna kan English, sai ka danna yes, ka ƙara danna yes again. Wannan duk ba wasu abubuwa masu muhimmanci bane. Zai kawo ka guri kamar haka. To anan ne da ka yi register. Nan gurin da ka sa email naka, nan kuma da ka sa password. Nan wajen confirm password ɗin da aka maimaita password ɗin da ka sa a nan wajen ne kamar dai haka. Bari kalla mu cike shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani na cike. Nan gurin na sa email nawa, nan kuma na sa password, nan na maimaita password, nan kuma da ka iya yi da phone number ne. Da zaran ka gama cike wannan details ɗin, ka sa email, ka sa password, ka maimaita password, sai ka sa verification code, verify you are human ɗin nan, sai ka danna wajen. Da zaran ka danna zai nuna ma success, zai nuna ma alamu good a wajen. Da zaran ya nuna ma, sai ka danna create account kamar haka. Da zaran ka create na account, zai nuna ma success. Idan ya baka save na can sama, da ka iya yin sa. To yanzu abin da ya rage maka ka yi a wannan free update ɗin su fara biyan ka shine aiki da za ka yi su biya ka. Ya da ai kana yin wannan aiki a wannan free update ɗin su kuma suna biyar ka? Kamar yadda ka danna link ɗin da na sa a cikin group ka yi rijista kamar yadda muka yi a wannan bidiyon. To abin da ya rage maka shine aikin. Ya da ai ka fara wannan aiki a wannan free update ɗin su kuma suna biyan ka? Zan faɗa mana step by step abubuwan da za ka yi ka samu manyan kuɗaɗe akan wannan free update ɗin. Abu na farko da za ka yi shine ka yi linking na WhatsApp naka. Ba dole sai WhatsApp naka ba, akwai free WhatsApp, akwai nombobin da kake da shi wanda za ka yi buɗe WhatsApp da shi, ka yi linking akan wannan free update ɗin. Ni ba na baka shawara ma ka yi amfani da WhatsApp naka. Gashi nan kamar haka, nan wajen da aka danna shi, da zaran ka danna shi zai baka dama ka yi connecting na WhatsApp naka. Ok, ashe nan mun zo wajen withdraw ne, amma da mu zo wajen withdraw nan ma da mu yi bayani yadda za ku yi withdraw na kuɗinku. Nan wajen da aka danna shi, wajen plus ɗin nan, da zaran ka danna shi za su baka dama ka yi connecting na WhatsApp naka, sai ka taɓa phone login ɗin nan kamar haka. Da zaran ka taɓa, za su baka dama ka sa phone number ka. To ni dama already akwai free WhatsApp number akan wayata wanda da shi zan yi aiki, ko in ce yawanci ma da shi nake wannan aiki. Wannan number na wani ƙasa ne, wato Venezuela. Zan goge, dan sa 58 58, sai na sa number kamar haka, sai in danna WhatsApp. Wajen WhatsApp ɗin nan ka danna, za su baka code a nan kamar guda takwas. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana searching. Za su bani code guda takwas a nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani sun bani code guda takwas a nan. To dan yi copy na wannan code ɗin, ko da yake sun ɗage daman copy ɗin da suka bani, sun ɗage shi. To amma kuma me dan minimizing na tafi cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa link device. Da farko gun da za ka taɓa can wajen ɗigo uku, sai ka danna link device again, sai ka ƙara danna link device. Gashi nan kamar yadda kuke gani, link device, sai ka sa wancan 77 ɗin da suka baka. Da zaran ka sa code ɗin da aka jira shi searching kamar haka. Gashi nan yana loading, da aka jira shi kaɗan. Da zaran ya gama loading zai yi connecting. Bari mu jira shi ya gama loading. Gashi nan kamar yadda kuke gani yayi connecting. Da yake WhatsApp Business ne, komai ma da ka iya sawa a nan gurin. Idan normal WhatsApp ne kuma zai shige ma direct ne. To abin da za ka yi, sai ka yi minimizing ka dawo cikin free update ɗin naka. Da zaran ka dawo zai nuna ma login successful. To wannan shine yadda ake connecting na WhatsApp akan wannan free update ɗin. Idan baka yi connecting na WhatsApp akan wannan free update ɗin ba, ba za su na biyan ka kuɗi ba. Ka yi connecting na WhatsApp kamar guda biyu a account ɗin da ka buɗe yanzu.
Da zaran ka yi connecting na WhatsApp, ya da ka kalla WhatsApp naka yana kan online ko ba kan online? Mu koma can wajen da aka sa profile, nan wajen profile ɗin, mu zo wajen mu duba. Da zaran ka shigo, za su nuna ma nan wajen binding WhatsApp number nan. Da zaran ka shiga, da ka kalla account ɗinka da kai connecting a kai. To da ka kalla yana da ka a nan gurin, da ka iya kalla yana online ko baya online. Idan ka kalla baya online, to ka je ka dawo da shi. Wannan shine kawai. Idan ka kalla baya online, ka je ka dawo da shi. Idan har in WhatsApp ɗin da kai connecting yana online, to za su dinga biyan ka kuɗi, za su dinga biyan ka kuɗi time to time. To yanzu bari mu dawo baya. Wannan shine hanya ta farko da ka samu kuɗi akan wannan free update ɗin. To sai kuma wani hanya ne da ka samu kuɗi? Kafin nuna mana wannan hanyar, bari je ne mana bayani a yanda za ka yi withdraw na kuɗin naka tukunna. Nan wajen da muka fara shiga tun ɗazu da farko, wajen da ka danna, gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka danna, za su fito ma da jadawalin nasu. Idan kuɗin ka ya kai 3,300, da ka iya cire shi. Bayan nan kuma ko sama da nawa ne, har in ya fi 1,300 da aka iya cirewa. Daga kan 3,300, ai 3,300, 4,900, 7,800, har 20,000, 50,000, duk za ka iya cirewa wannan free update har in kuɗin ka ya kai. A nan gun da kana kallon balance naka kenan kafin ma ka fara cewa da ka yi withdraw. Nan gurin da aka taɓa add bank account kamar haka. Da zaran ka danna, yanda za ka yi ka cike wannan details ɗin shine nan wajen da aka yi selecting na bankin ka, wato Opay ko PalmPay. Nan kuma da ka sa account number ka. Nan kuma da ka sa sunan da kake amfani da shi a bankin ka, account holder name. Nan kuma da ka sa email ɗin da ka buɗe wannan account ɗin naka da shi, email ɗin da ka buɗe wannan account ɗin naka da shi. Idan kuma ba da shi ka buɗe ba, idan da phone number ka buɗe, to ka sa email naka a wajen. Nan kuma da ka sa phone number ka, number waya naka da ka sa shi saboda gudun wani matsala. Sannan kuma abin da za ka yi, da zaran ka gama, sai ka danna nan gurin da aka sa saving ɗin. Da zaran ka danna saving, shi kenan. Da zaran ka zo cire kuɗinka, har in ya kai wani adadi a cikin wa'innan, da zaran ka danna kai, zai baka dama ka danna wannan withdraw ɗin, kuɗinka zai sauka nan take ba tare da ɓata lokaci ba. A yayi jinkirin sauka shine ka ɗauki irin awa 6 zuwa 12, 12 hours zuwa 6 hours. Sai kuma hanya na biyu da za ka samu kuɗi mai tarin yawa akan wannan free update ɗin, daga kan 10,000 zuwa 20,000, shine nan wajen invite ɗin nan. Ka ɗauki link naka, ka je ka yi self referral a ƙarƙashinsa kamar haka. Nan gurin da aka yi kwafi na wannan link ɗin naka kenan, ka yi kwafinsa kamar haka. Da zaran ka yi kwafi na wannan link ɗin naka, sai ka kai shi gefe. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka yi kwafin shi haka, sai ka yi minimizing, ka tafi cikin WhatsApp account naka. Da zaran ka zo cikin WhatsApp account naka, abin da za ka fara yi shine ka ajiye wannan link ɗin naka a ciki. Kamar yanzu ne haka, sai na ajiye link ɗin haka kamar haka, sai na ajiye link ɗin kamar haka. To kamar yadda ka ɗauko link naka na cikin wancan account ɗin da ka sa account number ka, kai link na WhatsApp a kansa, kai komai da komai, to sai ka danna kan link ɗin. Da zaran ka danna link ɗin, dai kai ka cikin browser naka, wato cikin Chrome. Da wannan link ɗin da ka buɗe account kamar guda 10 zuwa 20. Sannan kuma duk wani account ɗin da ka buɗe, ka tabbatar shi ma ka yi linkin na WhatsApp a kansa kamar guda ɗaya. To a haka ne da ka iya haɗa 10,000 zuwa 20,000. Gashi nan kamar yadda suka faɗa, sun ce duk referral ɗaya da kai a ƙarƙashin ka, har idan ya yi 24 hours, za su baka 15. Kaga kenan idan ka buɗe account kamar guda 10 da link naka, kuma kowane ka yi connecting na WhatsApp guda ɗaya a kansa, har in ya kai wannan 24 hours in da ka tashi da kusan ₦9,000. Idan kuma account guda 20 ne ka buɗe a ƙarƙashin wannan link ɗin naka, wato self referral kenan, shi ma ka yi connecting na WhatsApp kamar kowanne guda ɗaya a kansa, shi ma har in yayi wannan 24 hours ɗin, za su baka 15 akan kowanne. Shi ma idan ka yi lissafi zai kama 18,000 kenan. Dalilin da yasa kuka ji lissafin ya zo a haka shine first abin da suke fara saukewa shine ₦900, daga baya za su zo su baka sauran. Kaga kenan account, idan ka buɗe account guda 10, kai self referral na account guda 10, kana da 9,000 kenan. Idan kai self referral na account guda 20, kana da ₦18,000 kenan. Don haka a je a fara yanzu faka-faka. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Sannan kuma kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ku tabbatar kun yi subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullum. Allah ya ba mu sa'a.